Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Kannywood News. Shin me yake faruwa da yawancin jaruman Kannywood mata ba sa ba da shawarar wasu su shigo harkar? Kannywood, masana'antar shirya fina-finan Hausa, ta daɗe tana jan hankalin matasa mata da maza masu sha'awar shiga harkar fim. Sai dai duk da wannan sha'awa, yawancin mata jarumai suna da ra'ayi na daban, ba sa cika daɗewa ko ba sa cika ba da shawarar cewa a shiga wannan harkar. Wannan tambayan ta daɗe tana tayar da hankali a tsakanin masoya da mabiya fina-finan. Me yasa yawancin jaruman mata ba sa ƙarfafa wa sauran mata shiga harkar? Dalilin da ake gani yake jawo wannan abubuwan: na farko akwai ƙalubale na rayuwa, na biyu akwai tsananin gasa da kishi a harkar, na uku akwai tsoron cin zarafi da matsalolin kuɗi, na huɗu akwai ƙwarewa da buƙatar juriya. Jaruman da suka taɓa yin irin wannan magana a hira: Jaruma Rahama Sadau ta sha bayyana cewa harkar ba mai sauƙi ba ce, tana buƙatar haƙuri da juriya, har ma tana jan hankalin sabbin shiga su yi tunani sosai. Jaruma Fati Muhammad ta taɓa bayyana cewa harkar fim tana da nasaba da cikas da rayuwa, don haka ba kowace mace ba ce za ta iya dace da ita. Hadiza Gabon ta sha jan kunnen matasa mata da cewa su yi taka tsantsan saboda akwai abubuwa masu yawa da ba su bayyane a waje masu kallo. Amina Amal ita ma ta ba da irin wannan shawara. Haka Ummi Ibrahim Zizi ta yi fice da irin waɗannan maganganun, inda take cewa harkar na da ƙalubale ga mata. Shin za ku iya shiga harkar fim?